London B, amma na ganta ai a cikin wajen da ake auren zawarawa. Ina jin an aurar da ita. Ina kyauta zaton ita ma London B an ba da ita. Na ga shaidar hijaban da aka bayar da ni Allah ya za a yi ba, amma dai tunda Allah ya ba wanda take so, to ina mata murna. Gwamnatin Kwankwasiya tana sane da kowa, kuma insha Allahu za mu ci gaba da aiki a jihar Kano, babu gudu, babu ja da baya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Babban abin da ya zo da ni wannan waje, gode wa mutanen jihar Kano da haɗin kai da suke bawa gwamnatin Abba Kabir Yusuf a Kwankwasiya. Mun yi alƙawarurruka da dama lokacin da muna yaƙin neman zaɓe a wannan jiha tamu. Dukkan alƙawarurrukan da muka yi mutanen jihar Kano, gashi muna ɗauko shi shafi-shafi muna yi wa al'ummar jihar Kano. Kuma duk abin da muka yi ba wai daga nan an tsaya ba, ɗorawa za a yi. Mun musu alƙawarin maganar auren zawarawa, yanzu ya koma auren gata, wanda an aurar da jama'a jihar Kano mutum 1,800 maza, mata 1,800. In ka haɗa sun tafi 3,600. Wannan 3,600, ina so in tabbatar muku da cewa an kai takardu Hizba na sama da mutum 6,000 waɗanda suke neman aurar da su. A kaso 10, kaso 8 duk 'yan mata ne. Shi sa aka ce auren gata, sun fi zawarawan yawa. Mai girma gwamna ya ce yanzu da aka tabbatar da waɗannan aka aurar da su, to a sake. Wannan Litinin da ta zo, da yardar Ubangiji, za a sake ɗaukan al'ummar jihar Kano waɗanda za a sake aurar da su. Kuma an samu marasa lafiya sama da mutum 200, saboda in ka je ma sai an tantance ka a ga lafiyarka. To waɗannan guda 200, mai girma gwamna ya ce a kai su asibiti, duk abin da yake damun su a yi musu magani, kuma a dawa aurar da su da yardar Allah. In banda Kwankwasiya, wa yake wannan? Mu harka al'umma muke yi, mu talaka muke so. Don haka tsarin Kwankwasa Abba ya ɗauka, kuma shi muke kan bakar mu taimaka wa al'ummar jihar Kano. Yanzu ana kammala wannan, ya ba da umarni again a shiga unguwanni, a ɗauko mai ƙosai, a ɗauko mai kunu, a ɗauko mai sai da rake, a ɗauko mai sai da awara, a ɗauko masu ƙananan sana'a. Ya ce da hannu da hannu zai ba su jari a wannan jiha tamu mai albarka. In banda Kwankwasiya, wa yake wannan? Asibitoci kamar Hasiya Bayero, a wata ɗaya sun duba marasa lafiya yanzu mutum 39,000, an ba su magani kyauta kuma sun warke. In banda Kwankwasiya, wa yake wannan abun? Ruwan sha, yanzu mil 9 ta samu ruwa, inda sun fi shekara 20 babu ruwa. In banda wannan, wa yake? In banda Kwankwasiya, wa yake wannan? Ɗan Batta, Dawakin Tofa, Bagwai, Ƙaraye, Bichi, Tsanyawa, waɗannan local government ɗin gaba ɗaya an tashi ruwa, gidan ruwa na Watari yana kai musu ruwa. In banda Kwankwasiya, wa yake wannan?
Wai abin da ake Lissafi kuke an kasa gani a ƙasa.
Kai, dakata do Allah. Banda wannan Sai do Allah, an kasa gani.
An kasa gani a ƙasa. Magana ake ta shara ta cika Kano, makarantu duk sun lalace.
To bari mu gaya maka, bari mu gaya maka, ɗan jarida ne kai, ba ma ƙarya, ba ma yaudara. Ka tafi ka je ka gani, sai ka dawo ka ce ka je baka gani ba. Banda wannan ma, in sake gaya maka, yanzu wuta a jihar Kano, gidan wuta an fara aikinsa. Insha Allahu nan da ɗan lokaci kaɗan wuta za ta yalwata a jihar Kano, ta jihar Kano da yadda Allah. Daman Kwankwaso ya ba da aikin gidan wutan nan, suka zo suka cinye kuɗin. Yanzu ya ce a dawo da shi, an dawo da shi. Haka muna gode wa al'ummar jihar Kano wannan gudunmawa da suke bamu da haɗin kai. Ina so ba wa ɗan Dumurmur haƙuri. Ɗan Dumurmur ya yi ƙoƙari, ɗan Dumurmur ya yi abubuwa wanda suka taimaka Kwankwasiya. Ɗan Dumurmur ya sai da rayuwarsa a Kwankwasiya a TikTok da Facebook. Mai girma gwamna, ni babban Alhaji Sagagi, babban mataimaki a kafafen yada labarai a wannan jihar tamu da ka bani, ina so a kula da ɗan Dumurmur. Shi ba a janyo shi a kai shi ma'aikata mai tsoka. Ɗan Dumurmur ya sake dumurmur domin ya tabbatar gwamnatin Kwankwasiya tana sane da kowa. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da aiki a jihar Kano, babu gudu, babu ja da baya, babu tsoro, babu shayi. Ka ce za ka talaka aiki ka ji tsoron wani?
Wai Na fam ɗin auren zaura da ka zo da London B shi na.
Sai Allah. Wannan so in gaya maka London B, amma na ganta ai a cikin wajen da ake auren zawarawa. Ina jin an aurar da ita. Ina kyauta zaton ita ma London B an ba da ita, saboda da wuya bata kawo shi ma wanda ta aura ba.
An ce wai kawai sawa suka yi lamba.
Na?
An ce wai kamar hotuna kawai suka yi na taya murna su ma.
A'a, babu taya murna, babu wasa a cikin magana aure. Ai na ga katin a jikinta, na ga shaidar hijaban da aka bayar. To kaga wannan shi zai ba a rataye ba, ni na san ba za su ara ba.
Kenan ba da kai Allah ya za a yi ba.
A'a, ba da ni Allah ya za a yi ba, amma dai tunda Allah ya bata wanda aka aurar da aka bata wanda take so, to ina mata murna. Kuma ina so in gaya mata da sauran ƙawayenta ma, duk wanda yake so ya zo wajen babban alhaji ya karɓi fom. An ce a ci gaba da wannan auren zawarawa a wannan jiha tamu mai albarka. Da haka London B ne miki murna. London B, ina miki murna sosai na wannan abu da ya same ki, wanda aka zo aka yi a wannan jiha tamu. Na ganki a TikTok da Facebook ana ta murna, ana ta farin ciki. Amma akwai wani abu da na ji labari wanda aka ce akwai wasu mata a nan wanda hukumar Hizba Daurawa hango su suna ta rawa a gaban gwamna. An ce ya ba su takarda yana neman su. To ku je, mun kusa ku siya tsari ne da mu. Ba zai yi wai dan a gaban gwamna ana ta abu kuma a ce ba za a ɗau doka ba. To ba san dai abin da ya sa Daurawa ya kira ku ba. To ku je, ni ma zan biyo ku mu ga me ya faru. In haƙuri da sai mu ba da haƙuri a wannan jiha tamu, daman aikin mu ne. Amma muna so da mutanen jihar Kano, da malaman jihar Kano, da malaman ƙasa, da dukkanin waɗanda suka zo maganar auren zawarawa, auren 'yan gata, muna gode muku, muna yaba muku. Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Allah kuma ya sa mu ci gaba da aikin alheri a wannan jiha tamu mai albarka.